أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب الصفات، صفات الحروف. الإمام الجزري a cikin wannan babi na sifat a baiti na 20 daidai yake cewa sifatuha jahrun wa rikhun mustafil munfatihun musmatatun wa ضد qul mahmusuha fahathahu shakhsun sakat shadiduha lafzu ajid qadin bakat. Na'am, yake cewa sifatuha, wato sifofin mafitayyan harfa, wato sifatu makharij al-huruf al-arabiyya, wato sifofin mafitayyan wato harfa na laranci. Idan muka ce sifat, kaifiya ce a islahin malamai suka ce abinda ake ce ma sifa shine kaifiyatun tahduthu lil harfi inda husulihi fi makhrajihi. Abinda ake ce ma sifa shine yanayi ne, kaifiya ce, ma'ana yanayin yadda ake furci da harafi ne a wurin saduwarsa a cikin mafitarsa. Muna da nau'i ko kuma sifofi kala biyu. Akwai sifatun muka ce ma sifatu zawatul abdad, sifofi masu kishiya. Akwai sifatun laysa laha abdadun, wadanda ba su da kishiya. Wadanda ke da kishiya su biyar ne, wato su biyar da kuma kiyoshin su guda biyar suka hada mana guda 10. Sai kuma marasa kishiya su bakwai. To sai ce sifatuha jaharun. To sai ya fara da sifofi waɗanda suke da kishiya, su ne guda biyar ya tsara su, ya ce jaharun wa rahun mustafil munfatihun musmatatun. Kaga kenan muna da aljaharu, muna da arrakhawa shine rakhawun, sannan muna da al-istifal shine mustafil, sannan muna da al-infitah shine munfatih, sannan muna da al-ismat shine musmata. Mabiyancin malamai suka ce waɗannan su ne kiyoshin. To wadancan za mu faɗa ka ce alhamsu su ne wayan gidan. To sai ce sifatuha jaharun, sifofin mafitayyan harfa na ɗaya akwai aljaharu. Menene yake da aljaharu? Kaga ce sifatuha jaharun, to sai ka tsallaka ce wa didda qul mahmusuha fa hathahu shakhsun sakat. Kaga kenan kishi aljaharu shine alhamsu. To bari mu fara da alhamsu. Sai ya ce alhamsu, abinda aka ce ma alhamsu lugatan alkhafa, wato boyewa, ko kace asitr, ko kace alkhafa, wato abu ya boyu ya zama ya ɓoye da ba a ganin shi. Amma ga islahin malaman tajwidi abinda aka ce ma alhamsu shine jaryanun nafsi inda nutq bil harfi li da'af al-i'timadi ala al-makhraj. Abinda aka ce wa alhamsu shine wato gudanar numfashi. Kaga kenan iska zai hito a wajen furuci da harfa. Me yasa? Li da'af al-i'timadi ala al-makhraj, saboda raunin jingina wannan mahitar. Wannan harfa shine a cikin waƙa yake cewa bahamusuha fahathahu shakhsun sakat, wato harfan guda 10 ne. To wannan harfa da fa'un, ha'un, fa'un, ha'un, shinun, kha'un, sadun, sinun, kafun, ta'un, su ne harfan alhamsu. Iska yana abutaka su lokacin da suke fita. Kace misali af, ah, ath, ah, ash, akh, as, as, ak, at. Duk wani harfa iska ya abutake su a wajen fita. Me yasa? Li dha'fil i'timadi al makhraj, saboda raunin jinginin mafitar. An fahimci wannan ko? To wannan harfa su ne guda 10. Kuma wannan sifa ta alhamsu tana cikin sifofin da muka ce ma min sifatud da'ifa, tana da cikin sifofin marasa ƙarfi. To sai muka ce a kishiyarsa shine aljaharu, wanda muka fara faɗa ko sifatu hajaharun. To kishiyarsa shine aljaharu. Lughatan al'ilanu wa zuhur, wato galuga idan ka ce aljaharu ana al'ilan, bayyana da abu fili, ai sanarwa ta yi kowa ya gane shi, wa zuhur kuma ya bayyana. To wannan shi ake ce ma aljaharu galuga. Amma ga islahi na malaman tajwidi shine inhibasu jaryan nafsi inda an-nutq bil harbi liquwwati al-i'timad ala al-makhraj, wato shine wato kamewar gudanar numfashi liquwwati al-i'timad ala al-makhraj, saboda ƙarfin jigine da ke ga wannan mafitar. To sai muka ce haruffan sa.
Su ne guda 19. Albaqi min al-huruf, wanda suka yi saura daga haruffa, bidun al-hams, in ka cire harufan al-hams. Wasu malaman duk da haka sun haɗa guda 19 a cikin lafazi ɗaya ko kuma cikin baiti, suka ce azuma waznu qari'in ghaddin di talabin jaddin. Kuma ita wannan sifa ta aljahru min as-sifat al-qawiyya, ita kuma tana da sifofi da aka ce ma al-qawiyya. Daga cikin sifofin akwai warakhun, shine ar-rakhawa. Wa ضد qul shadiduha lafzu ajid qadin bakat wa bayna rikhwin wa shadid lin Umar. To wa rikhwun shine ar-rakhawa, wa ضد qul shadiduha lafzu ajid qadin bakat. Kisa ta shine ashidda, shine shadiduha ashidda. Ashidda kuma tana da wa'annan harfa guda takwas a cikin wannan lafazin baiti, ajid, qadin, bakat. Wa'annan su ne harfan ashidda. To menene ashidda? Ashidda lughatan alquwwa. Abinda ake kira ashidda ga luga shine alquwwa, wato ƙarfi. Wasu lahan, a bayanin malamai kuma, inhibasu jari sauti inda nutq bil harfi, shine kamewar gudanar sauti inda nutq bil harfi, a wurin furuci da harfi. Saboda mi? Likamalil i'timadi ala al makhraj, saboda cikar jinginan wannan mafitar. To wannan shine abin da shafi ashidda lugatan waslahan. Kuma ita wannan sifa ta ashidda hiya min sifatul qawiyya, tana da cikin sifofi masu ƙarfi. To kishiyar ashidda shine arrahawa da muka ce wa rikhwun ko me arrahawa lugatan? Shine allin, wato tausasawa, sauƙaƙawa. Wasu lahan, a bayanin malamai, shine jaryanu sauti inda nutq bil harfi li da'f al i'timadi ala al makhraj, shine gudanar sauti a wajen furuci da harfi. Don mi? Saboda raunin jingine da ke ga wannan mafitar. Harfan arrahawa guda 15 ne idan ka cire harfan ashidda da kuma at-tawassud wanda za mu ambata a nan gaba. Sannan sifa ta arrahawa tana cikin sifatu da'ifa, sifofi marasa ƙarfi. Na'am.
وبين رخو والشديد لنعمر.
Sai a tawassud, wanda shine ya zama tsakanin ashidda da arhawa, wanda wasu malamai suna ce mishi at-tawassud, at-tawassud ko albainiyya a harfa ayin tsakiya. To albainiyya ko at-tawassud lugatan, a luga ana nan al-i'tidalu, daidaituwa, ya daidaita tsakanin wannan da wannan. Wasilahan, a bayanin malamai kuma shine adamu kamal jaryan sauti, shine rashin kammala gudanar sauti. Kaga in ya kammala ya zama a shidda. Wa adami kamal inhibasihi, da kuma rashin cikar kame shi, gudanar shi bai kammala ba kuma kame shi bai kammala ba. Inda nutq bil harbi, a wurin furuci da harbi. Wa hurufuhu khamsa, harfan shi guda biyar ne, sune lin umara, ko kace lam nar'i, lam nar'i, lam nar'i, duka harfan dai guda biyar ne aka hada. To waɗannan su ne harfan albainiya ko at-tawassut kamar yadda muka faɗa. Sai ce mustafil, wato sifatuha mustafil. Wa ضد qul wa sab'u ulwin khussa daghtin qid hasar. Daga cikin sifofin harfa ɗin nan masu kishiya akwai mustafil, shine abin da muke cewa al-istifal. Sai ce wa ضد qul, kishiyar al-istifal kace wa sab'u ulwin khussa daghtin qid hasar. Wa sab'u ulwin, akwai harfa guda bakwai waɗanda aka kira ulwin, wato al-isti'la, wanda aka ce ma al-isti'la, sai ce su ne khussa daghtin qid hasar, an killace su a cikin wannan harfa guda bakwai. To me al-isti'la? Yace al-isti'la lughatan al-irtifa. Abin da aka ce ma al-isti'la ga luga shine al-irtifa, wato dagawa abu, abu ya daga sama. Wasu lahan, a bayanin malamai kuma na tajwidi, irtifa'u aqsa lisan, shine dagawar ƙurya harshe inda nutq bil harfi, a wurin furuci da harafi, illa al-hanak al-a'la, zuwa ga dasashin sama, dagawa harshe zuwa dasashin sama a lokacin da ake furuci da harfi. To wannan shi aka ce ma al-isti'la. Hurufuhu sab'atun, Harufansa guda bakwai ne: khussa, daghtin, qiz. Ita wannan sifa tana cikin sifofin da aka ce ma sifatul qawiyya, tana daga cikin sifofi masu ƙarfi. Sai kishiyarsa al-istifal. Al-istifal lughatan, abin da aka ce ma al-istifal ga luga shine al-inkhifadu, wato faduwar abu. Wasu lahan, a bayanin malamai, inkhifadu aqsal lisan shine faduwar ƙurya harshe ila qa'il fami, zuwa ga farfajiyar baki, harshe sauko ƙasa ga farfajiyar baki, inda nutqi bil harfi, a wajen furuci da harfi. Mai kuma ya daga sama, to sai ya sauko cikin farfajiyar baki. To wannan shine al-istifal. Sannan harfan sa hurufuhu 21 harfan, harfan sa guda 21 ne idan ka cire harfan al-istila guda bakwai. To sai ya ci gaba da cewa munfatihun, wato sai sifa ta huɗu daga cikin masu kishiya shine munfatihun, wato al-infitah. Sai ya ce wa didda qul wa sadu dadun ta'u dha'u mutbaqa. Harfan nan guda huɗu, sai ya ce kishiyar al-infitah shine mutbaqa, al-itbaq. Sadun da dadun da da'un da za'un su ne harfan al-itbaq. To menene al-itbaq? Al-itbaqu lughatan, abin da aka ce mai itbaq ga luga shine al-iltisaqu, dan farewa abu shine al-iltisaqu. Wasilahan, a malaman tajwidi kuma ma'anarsa shine iltisaqu juz'in min zahar lisan, shine dan faruwar wani yanki daga tsinin harshe, aw mu'zamihi, ko mafi yawan harshe, bil hanak al-a'la, wato dan fare ga dasashin sama, inda nutq bil harfi bi hurufihi, a wurin furuci da harfansa. Harfansa guda huɗu ne kamar da muka ambata: as-sadu wad-dadu wad-da'u wadh-dha. Wannan su ne harfa na al-itbaq. Sai kishiyarsa al-infitah lughatan. Al-infitah ga luga shine al-iftiraqu, rabu abu. Wasu lahan, a bayanin malaman tajwidi, iftiraqu ma bayna zahar lisan shine rabuwar abin da ke tsakanin tsinin harshe wal hanakil a'la, da abin da ke tsakanin dasashin sama, inda nutqi bi hurufihi, a wajen furuci da harfansa. To wannan shine ake ce ma al-infitah. Harfansa kuma harfa guda 25, idan ka ɗebe harfa guda huɗu na al-itbaq, saura 25, to dukansu su ne harfan al-infitah. Musmatatun wa didda qul wa farra min lubbi al-huruf al-mudlaqa. Daga cikin sifofin nan, sifa ta biyar ta ƙarshen masu kishiyoyi ita ce musmata, wato al-ismat. Menene al-izlaq? Tunda shine matsayin uwa gida. Al-izlaqu lughatan, abin da ake ce mai izlaq ga lugha shine hiddatul lisan, tsinin harshe ko kaifin harshe, shine zalqu shay'i, gehen abu, wa tarafuhu, da kuma tsinin shi. Wasu lahan, a bayanin malamai kuma shine sur'atun wa sahula. Sur'atun shine sauri, wa suhulatun nutqi, da kuma sauƙin furuci, bil harfi, da harfi, li khurujihi min taraf lisan, saboda wato fitar shi daga tsinin harshe, aw shafatain, ko da labba. Daman kaga fa'un tana ta ga labba, mimun tana ta ga labba, ba'un na ta ga labba, duk suna cikin harfan. Sannan sai mu ce ra'un tana ta ga tsinin harshe, lamun tana ta ga tsinin harshe, doron harshe. Kaga kenan wannan harfa guda shidda, uku tsinin harshe, uku ga labba. To ai kai ko ka san kenan in za a furuci da su dole ai sauran hudun su bisa ga harfin da a cikin makoshi ko wanda a ƙarshen harshe ko tsakiyar harshe. To wannan su da kusa kenan sai su yi sauran hituwa. To shine sur'atun wa suhulatun nutqi, wato da sauri da kuma sauƙin faɗi, bil harfi, ga harfi, li khuruji min taraf lisan, saboda fitarsa ga tsinin harshe, aw shafatain, ko kuma ga labba guda biyu. Harfin wannan al-izlaq guda shida ne, su ne farra min lubbin. Farra min lubbin, wato ma'anar shine ya gudu daga mai hankali. Sai kishiyarsa shine al-ismat. Al-ismat, al-ismatu lughatan, abin da aka ce ma al-ismat ga lugha shine al-man'u, shine a hana abu ya gudana. Wasilahan, A bayanin malaman tajwidi shine man unfiradi hadhihi al-huruf usulan fi kalimatin tazidu ala thalathati ahrufin, wato shine an hana wa'annan harfa ga asalin su ya zama sun kadaita a cikin wata kalma wadda ta karu bisa ga harfa guda uku. Ma'ana ga larabci duk wata kalma wadda mutum zai faɗa a cikin ƙa'idar larabci sai ya zama kalmar nan ta wuce harfa uku, to dole cikin harfan nan duk abin da ya karu ga ukun in ya zama harfa huɗu ko biyar ko shida, to dole dole an hana harfan al-ismat ya zama su kaɗan yi, dole sai an haɗa da mi da harfan al-izlaq. Kamar misali mu ce harfan al-ismat guda nawa ne dukansu? Muna da harfa guda 22. To harfan al-izlaq guda nawa ne? Guda shida. To yanzu ka ji abin mamaki, harfa 22 su ne aka hana idan kalma ta wuce harfa uku su zama su kadai, sai an hada da harfan can guda shida an ko da kwara guda ne an juna. To idan kalma ta zama haka, ta zama duk guda hudun babu harfan al-itlaq a cikin su, to ta zama ba a zama kalma ba larabci ba ne. Kamar mu ce misali asjada, harfa huɗu, to nawa ne na al-itlaq a cikin su? Ko guda babu. To wannan kalma mita ce, ka zo ta zama a jama'a. In ka ce ishaq, ishaqa ba larabci ba ne, ba a jama kalma ce. To amma kaga misali ka ce safar jalu, harfa nawa ne? Guda biyar ne. To don haka guda biyar ɗin nan akwai na izlaq ciki? Kaga larabci ne. Ja'faru, ja'faru akwai na izlaq ciki? Akwai, kaga larabci ne. To shirya ka'ida kawai, harfan ismat guda 22 ne idan ka ɗebe harfan al-idlaq guda shida. Ita wannan sifa ta al-ismat ba a sifanta ta da da'afu, ba a sifanta ta da quwwa, wato lahiya min al-qawiyya wa lahiya min al-da'ifa. Ita ba qawiyya ba, ita ba da'ifa ba. To wayannan su ne ƙarshen karatunmu na sifofi masu kishiya guda 10. Kaga ko mu ce 10 ko a wasu malamai ce guda 11, domin mu doki at-tawassul shi da muka ce can, muka ce ashidda, at-tawassul, ar-rakhawa. Kaga ai su sun wuce biyu, sun kai uku. To a wasu malaman suna cewa ashidda da at-tawassul sai a hada su gida guda, sai a ce ar-rakhawa ita kadai take, ko a ce ashidda shi kadai yake, at-tawassul ar-rakhawa yan gida guda ne. To amma wasu malaman suka ce a'a, kowane matsayi ne daban, a kira su guda 11. To shi yasa imamin Jazari ya ce 17 ne, to sai wasu malaman suka ce a 18 ne. To sai sifofi marasa kishiya guda bakwai da ambata, safiruha sadun wa zayun sinu. Zai ce safiruha, wannan damiruha yana koma zuwa ga sifatul huruf. Safiruha wato harfan safir na sifatul huruf, sadun wa zayun sinu, su ne harfan nan guda uku, da sadun da zayun da sinu. Abinda aka ce ma safir lokata shine sautun yushbihu sautan ɗa'iri, wato sauti ne wanda ya kama da sautin tsuntsaye, sautin kukan tsuntsaye, to shi ake ce ma asafir. Sai ya ce harfansa guda uku ne, da sadun da sinun da kuma zayun. Na'am, ita wannan sifa ta asafir tana daga cikin sifofi masu ƙarfi. Sai mu je alƙalƙala. Ƙalƙalatun ƙutubu jadin. Sai ƙalƙala ita ke da harfa guda biyar, ƙutubu jadin, da ƙafun, ba'un, ba'un, jimun, dalun. Menene ƙalƙala lughatan? Alƙalƙalatu lughatan ya ce al-idrab wa tahrik, shine raurawa da kuma wato motsi. A wasu malamai na tajwidi suna kiran wannan sifa da suna alqalqala, alqalqala. Wasu kuma malamai suna ce mata allaqalaqa, allaqalaqa. Idan haka idan kace alqalqala ko allaqalaqa duk ma'ana guda ce. Abin da aka ce makalkala ga malaman zamani yanzu kenan shine ihtizazu sautul harfi, shine girgizawa sautul harfi as-sakin sadda ya zo da dauri, ma'ana dauraren harafi, fi makhrajihi, a cikin mafitarsa, hatta yazhara zuhuran kamilan, har ya zama ya iya bayyana bayyana cikakken bayyana. Ita sifa ta kalkala tana daga cikin as-sifatul qawiyya, Sifofi masu ƙarfi. Yace wallinu, daga cikin sifofi marasa kishiya wanda kashi na uku ko, yace wallinu, sai sifa ta lin, yace wawun wa ya'un sukkina. Harufan lin sune da wawun da ya'un sukkina waɗanda aka wa ɗauri, wan fataha man qablahuma, aka yi ma abin da ke gabanin su fataha. Na'am. To sai muka ce allinu lughatan as-sahula, shine sauƙaƙawa, shi ake ce ma allin. Wasu lahan, a bayanin malamai, ikhrajul harfi min makhrajihi bi sahulatin, shine fitar da harfi daga mafitarsa bi sahulatin, da sauƙi, wa adami wujudi kalifatin ala lisan, da kuma rashin samun wato kallafa ma harshe, tilasta ma harshe, nauyaya ma harshe wajen faɗa su, wato ba buƙatar nauyaya ma harshe a wajen faɗin harfin allin. Harfa ta guda biyu ne kamar da muka faɗa, alwawu wal ya'u as-sakinatani, masu dauri ko al-maftuhu ma qablahuma, abin da ke gabanin su kuma ya zama mai fata. Allin tana cikin sifofi da muka ce ma min sifatu da'ifa, tana cikin sifofi masu rauni. Sai ya ci gaba, walin hirafu suhiha, sannan shi inhiraf, al-inhiraf suhiha fil lam warra, wato an inganta shi ya kasance a cikin lamun da ra'un. Menene aka ce ma al-inhiraf? Al-inhiraf lughatan al-mailu. Abinda aka ce ma al-inhiraf ga luga shine wato karkatawa. Wasilahan, a bayanin malamai shine mailul harfi an makhraji, tawa harfi daga mafitatai, hatta yattasila bi makhraj ghairihi, har ya zama ya sadu da mafita wani ne, sai ya zama ya hada mahita biyu, ya taba tashi ya taba ta wani. To wannan sai aka ce ma al-inhiraf. To sai muka ce al-inhiraf ana yin shi a cikin lamun da kuma arra, al-lam war-ra su ke da sifa ta al-inhiraf. Na'am. Shi kuma al-inhiraf yana daga cikin sifofi da muke ce ma sifatul qawiyya, sifa ce mai ƙarfi. Sai na gaba shine at-takrar, wanda a cikin cewa warra wa bi takririn ju'il, warra wa bi takririn ju'il, ko da kace fil lam warra wa bi takririn ju'il, to sai ka sake dawo da ra'un, duk da lamun da ra'un su tsaya cikin al-inhiraf, to kuma sai ka ce warra wa bi takririn ju'il, sannan ra'un an sanya ta kuma ta zama wato ita ce harafin at-takrir. At-takriru lughatan i'adatu shay'i marratan aw akthar. Abin da aka ce mai takrir shine kokkomawar abu marra ɗaya ko mafi yawa daga haka. Wasu lahan, a bayanin malamai, irti'adu tarafin lisan shine kokkomawar tsinin harshe inda nutq bil harfi hurufuhu, yace harufan shi a takrir yace ɗaya ne, shine arra. Amma ita wannan sifa da babu ma buƙata ambatonta, amma an ambace ta ne kawai domin shi makarancin alkur'ani ya santa, amma sanin ta zai yi domin daman ya nisance ta ne. An koyar da makaranci ne ya santa, amma don ya guje ta ne. Ai ba a so cikin karatu ce Bismillahir rahmanir rahim, bai ba. Malami ci gaba cewa walit tafashi shinu, sai ce sai kuma a tafashi harfinta shine shinu. Sai ce lughatan al-intishar, ga luga a tafashi ana nin al-intishar shine watsu abu, abu ya watsu. Wasu lahan intisharul hawa shine watsuwar wato iska, watsuwar iska fil fami a cikin baki, inda nutq bishin, a wurin furuci da harfin shinu. Kauce ash, harfinsa shine shinun kawai. A tafashi yana cikin sifatul qawiyya, wato sifa da aka ce ma masu ƙarfi. Sai ce dadan istadil, sai kuma dadun wato tana ciki, ko mu ce ita ce harfin al-istitala, shine dadan istadil. Istadil din ga yana nuna dadun sai ka mata istitala, Tana cikin harfa na al-istitala. Sai ce al-istitala lugatan al-imtidadu, shine tsawaita abu. Al-istitala tsawaita tsawon abu. Sai ce wasu lahan a bayanin malaman tajwidi imtidadu min awwal hafat lisan ila akhiriha, shine tsawaitawa daga farkon gaba halshi ila akhiriha har zuwa ƙarshen gaba ta harshe, daga farkon gaba zuwa ƙarshen gabar. Sai ce hatta tattasila bi makharajil lam, har sai ya zama mafitar da in ta sadu da mafitar lamun. Dan lamun ai can mun ce tana ita min awwal hafat lisan ila muntaha tarafihi. To ashe kaga shi dadin zai sadu zuwa ga mahita ta ab ab. Wannan sifa ta al-istitala tana ta harfi kwara ɗaya, shine ad-dadu. Na'am, kaga a nan ma kammala guda 17 ko kuma 18 idan mun hada da at-tawassut da al-Imam al-Jazari ya faɗa ko. To sai guda biyu da malamai suka ƙara, su ne zan faɗa yanzu. Na farko al-gunna. Al-gunna lugatan, abin da ake ce gunna ga luga, sautun lahu raninun, wani sauti ne wanda ke da wata ziza, min al-khayshum, wanda ke hitowa da goranci, ko kace wani sauti ne wanda ke da wata gunza. Wasu lahan a bayanin malamai suka ce sautun mazidun, wani sauti ne wanda ke karuwa, murakkabun fi jismin nuni wal mim, wanda ke hauhawa a cikin nunun da kuma jikin mimun. Ya kharuju min al khayshum, yana fita ne a cikin gora hanci, la amala lil lisani fihi, harshe bai da aiki a ciki. Wannan wa hurufuha, harfan gunna shine an-nunu wal mim, an gane ko? Kuma ita gunna tana cikin sifatul qawiyya. Sai na ƙarshe shine al-khafa, lugatan al-istitar. Wato abin da aka ce ma al-khafa'u lugatan, wannan sifa ta ƙarshe ta 20 shine al-istitaru, suturtawa. Wasu lahan a bayanin malamai shine khafa'u sautil harfi, shine boyewar sautin harfi inda nutqi bihi, a wajen furuci shi. Wa hurufuhu arba'a. Wannan sifa ta al-khafa tana da harfa guda huɗu. Na ɗaya shine alha, ha babba alha, da kuma alifin wawun ya'un, harfin madda, wanda wasu malamai suka haɗa wuri ɗaya suka ce hawi hawi. Wannan sifa ta alkhafa tana cikin sifatu da'ifa, sifofi masu rauni. Sifofin harfa a wajen ƙarfinsu da rauninsu to suka gida uku. Na ɗaya shine as-sifatul qawiyya. Kaga na ɗaya al-jahru, na biyu ash-shidda, na uku al-isti'la, na huɗu al-itbaq, na biyar as-safir, na shida al-qalqala, na bakwai al-inhiraf, na takwas at-takrir ko at-takrar, na tara at-tafashi, na goma al-istitala, na 11 al-ghunna. Wannan su ne sifofi guda 11 na ƙarfi. An gane ko? Idan harafi ya ɗauki siffa daga cikin wannan siffofi, to za mu ce wannan harafi ya ɗauki siffa mai ƙarfi daga cikin siffofin harfa. To sai muka ce akwai kuma siffofin da aka ce ma asifatu da'ifa, siffofi masu rauni. Su kuma sifatu da'ifa guda shida ne. Na ɗaya alhamsu, arrakhawa, al-istifal, al-infitah, al-lin, al-khafa. To waɗannan su ne siffofi guda shida, siffofin da aka ce ma asifatu da'ifa, siffofi masu rauni. Siffofi na uku, sifatun la tusafu bi da'fin wala bi quwwa, siffofin da ba a siffantawa da rauni kuma ba a siffanta su da ƙarfi. Mutawassita bainal quwwa wa da'fi, suna nan tsaka-tsaki tsakanin sifofin ƙarfi da sifofin rauni. Su ba masu ƙarfi ba kuma su ba masu rauni ba, sun zama sifatul mutawassita, sifofi 'yan tsakiya. Su kuma wannan sifofi guda uku ne, su ne at-tawassut, al-idlaq, al-ismat. At-tawassut, al-idlaq, al-ismatu. Wa'annan su ne sifofi guda uku da suke sifatul mutawassita. La hiya min al-qawiyya wa la hiya min ad-da'ifa. Su ba cikin masu ƙarfi suke ba Kuma su ba cikin masu rauni suke ba. Bayan wannan kuma sai mu ce taqsimu hurufil hija'i min haythu al-quwwa wa dha'f, wato kashe-kashen huruful hija'iyya ta wajen ƙarfi da wajen rauni. Suka gida biyar. Akwai aqwal huruf, aqwal huruf mafi ƙarfi daga cikin haruffa, wato sifofin daga rashin mafi ƙarfi ne. Sannan muna da qawi, wato harfi mai ƙarfi. Sannan bayan qawi sai mutawassit, ɗan tsakiya. Daga mutawassit sai ad-da'if, mai rauni shine na huɗu. Daga mai rauni sai wa? Sai ad'afu, ad'afu mafi rauni. To wannan su ne sifofi guda biyar na harfin hija'iyya. Aqwal huruf, zan fara da aqwal huruf, wato harufa mafi ƙarfi. To abin da muka so mu gane, ta wace hanya za ka gane cewa wanga harfi aqwa ne? Sai ce hiya allati takunu kullu sifatiha sifatul qawiyya, shine harfin da ya zama duk harufa ne gaba ɗayan su, duk harfin ƙarfi ya ɗauka. To in harfi ya zama haka nan bai da ƙwara ɗaya wanda ya zama mai rauni, to sai a ce mishi aqwal huruf. To aqwal huruf ƙwara ɗaya ne, shine wanda sifofin shi gaba ɗayan su dukkan su na ƙarfi ne, shine adda. Adda'u huwa aqwal huruf, da'un shine mafi ƙarfin duk harufa. To sai huruful qawiyya, harufa masu ƙarfi. Ya ake gane sifa mai ƙarfi wanda aka ce maqawiyya? Yace hiya allati takunu fiha sifatul quwwa akthar min sifatud da'fi, shine harafin da ya zama masu ƙarfi daga cikin sifofinsa sun rinjayi sifofin shi masu rauni. Wayannan harfa kuma wahiya thamaniyatu harufin, harfa takwas ne. Su ne as-sad, ad-dad, adh-dha, al-qaf, al-ba, al-jim, ad-dal, ar-ra. Huruful mutawassita, wato harfa matsakaita. In mun ce harfa matsakaita, su ne wato bainal quwwa wa da'f. Su harfan ba kauye ba ne, ba masu ƙarfi ba ne, kuma ba masu rauni ba ne. To shine huruful mutawassita, harfa ɗan tsakiya. Wayannan harfa guda biyar ne, su ne alhamzatu wallamu walghainu wannunu walmimu. Yaya ake gane harfi mutawassit ne? Hiya allati tasawat fihi sifatul quwwa wad-da'fi, su ne harfan da harfan ƙarfi da harfan rauni suka yi daidai, ba wanda ya rinjaye wani. Kala ta huɗu, hurufud da'ifa, harfa masu rauni. To harfa masu rauni guda 10 ne, wa hiya 10, wa hiya allati takunu sifatuha ad-da'ifa akthar min sifatiha al-qawiyya. Sune harfan da ya zama sifofinsu masu rauni sun rinjayi sifofinsu masu ƙarfi. Sai muka ce harfa guda 10 ne, su ne atta'u, alkha'u, azzalu, azzayu, asinu, ashinu, al'ainu, alkafu, alwawu wal ya'u almutaharrakatani, wawun da ya'u masu wasali, awul linatani, ko kuma harfan lin, wato su zama masu dauri da wawun da ya'un, al-maftuhu ma qablahuma, abin da ke gabanin su ya zama mai fataha. Sai na biyar na ƙarshe shine ad'aful huruf, ad'aful hurufi, mafi raunin harfa. To ya za a gane cewa harfa sun zama mafi rauni, ad'af? Yace hiya allati takunu jami'u sifatiha da'ifa, su ne harufan suka zama duk sifofin su baki ɗaya da'ifai ne. Wa hiya arba'atu ahrufin, harfa guda huɗu ne, su ne da fa'un da ha'un da tha'un da kuma ha'un. Wannan harfa guda huɗu su ne aka ce ma ad'aful huruf. Alhamdulillah.